Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da arzikin sake kasancewa ta cikin shirin Zauren Matasa. Shirin Zauren Matasa shirin ne da yake karɓar bakuncin matasa waɗanda suke gaɓar ci gaba da ma waɗanda suka kai wani gaba da ake kira ta ɗaukaka. Wanda mukan gayyato 'yan gwagwarmaya na makaranta da kuma na siyasa. Wanda wani ɓangaren muka gayyato 'yan kasuwa mata da maza duka dai domin ku ji irin faɗi tashi da gwagwarmayar da suka sha ta rayuwa, wanda akan ce idan ka ji wani ba banza ba. Kuma kullum mukan karɓi bakuncin ne domin ku ji ya zama izina ga matasa da suke tasowa, domin rayuwar aka ce yau da kullum ta ƙi wasa. Kamar kowane mako, sunana Abdullahi Muhammad Rurum da nake ja akalar shirin kimanin rabin sa'a. Kafin mu tsunduma cikin shirin, a dakace mu. Barkanmu da dawowa. Idan mun tsunduma cikin shirin a wannan mako, mun karɓi bakuncin Comrade Khadija Sidi Mu'az, 'yar kasuwa kuma 'yar gwagwarmaya a jihar Kano, wacce take gwagwarmaya a harkokin kasuwanci na gida wanda ake kira kayan maƙulashe, wanda akan yi, wanda har wani lokacin ma takan yi abincin da ya shafi abincin biki da dai sauransu. Ka san magana an ce a baki mai ita daɗin ji. Khadija, barkanmu da shigowa cikin shirin Zauren Matasa.
Barkanmu.
Na'am. A karo na farko masu kallon mu za su san cikakken sunanki da unguwa, sannan kuma da cikakken tarihin rayuwa, yadda aka kika tsinci kanki a unguwar da kike, da ma kuma kafin mu tsunduma ɓangaren harkar wato gwagwarmayar karatu.
Tom, da farko dai sunana Khadija Sidi Ma'azu, an haife ni a unguwar Rimin Kebe, layin Gadar Katako.
Na'am.
To, a taƙaice dai tarihin rayuwata, na taso a cikin nan muna ɗan faɗi tashin mu. Muka shiga makaranta, muka gama primary school, muka gama secondary school, yanzu har Allah ya nufa mun gama diploma. Sai kuma jiran sakamako mu ɗora daga inda muka tsaya.
Daga wace shekara kika fara, a ɗauka mishi, wace shekara kika fita daga secondary school?
2022.
2022 kika shiga diploma, 2023 kenan. A yanzu kin gama. Wani course kika karanta?
Mass comm.
Mass comm. Yanzu kina aiki kenan a taƙaice?
Eh to, na ɗan taɓa, ka san dai rayuwar duniya nan ka ji daɗi kuma ka ji akasinta.
Na'am.
To, na ɗan yi aiki, na je amma na je Nasara Rediyo, na je Pyramid, na je Aminci.
To, da wace shekara da wace shekara kika aiki a wannan gidajen rediyo a cikin shekaru 3?
To, a shekarar dai ba ta wuce 2025 ba. Saboda da na je can ban ji daɗin aikin ba, sai na dawo makaranta, sai aka ƙara canja min gurin da nake
internship.
Internship kenan. To, daga nan can ɗin ma da na je Aminci, to za su tashi su koma can wajen kwanar Ganduje. To, ta yi min nisa daga gidanmu zuwa wurin. Sai na nema a makaranta aka ƙara sauya maka da ni Nasara saboda ta fi min kusa da gida. Kuma daga nan Nasara ɗin ina aiki ina jin daɗi har na zama ina musu voluntary a wurin nasu.
Kimanin shekara nawa ke?
Ɗaya.
Kina aikin ƙoƙari, na aikin ƙwarewa kenan. Wanda kuma me ya baki sha'awa kika so ki karanci ɓangaren aikin jarida?
Kawai ina sha'awa in ji ina yin kamar DCA ko? Kawai ina announcement a gidan rediyo. Kawai abin yana birge ni ne shi yasa. Tun ina yarinya dama na taso da burin abu biyu, ko lauya ko jarida. To, a gida ba a bani goyon bayan yin lauya ɗin ba saboda an ce na yana kawo matsaltsalu da yawa. Kuma dole in koyi cin hanci da rashawa idan na je ɓangaren in an kawo case irin dai abubuwan nan, ko mai kuɗi ya bani kuɗi in danne talaka. To, a gida ma ba a bani goyon baya ba. Da na ce kuma mass comm sai aka ce to Allah ya taimaka. Na fara yi.
Da kika fara, an san karatu da ƙalubale kala daban-daban. Wani abu ne ya burge ki a lokacin kika fara karatun ki na jarida, wanda an san karatu ne mai tarin ƙalubale, kama daga tun daga kan karatu ka zo practical har ka zo ma yadda ake duk wasu abubuwa da suka shafi aiki, kama daga reporting zuwa Editing har zuwa wajen da za ka tattara karanta report ya je zuwa wani ɗaya. An san wannan ɗalibai suna fuskantar ƙalubale. Wani abu kika fuskanci ƙalubale a wannan lokaci da kika fara karatu bayan an tura ki wato neman ƙwarewa ta aikin jarida?
Gaskiya dai mun samu ƙalubale, saboda farko idan ka je ba za a fara baka kai aiki ba. Sai dai ka samu biro da takarda ka samu ka yi abin da za ka yi. In za ka yi labarai, sai ka fara ka gaba guda ɗaya.
Idea.
Eh.
News
Idea ɗinka. Idan ka kawo ta, a ce ba ta yi ba. Ka ƙara komawa ka nemo ta, a ce ma ba ta yi ba. Sai kai wajen so 10 a ce ba ta yi ba fa. Sai dai in ka je ka irin ka fafutukan nan, an ga ka sha wahala, tukunna za a ce to ka ɗau wannan a cikin wanda ka kawo guda 10, ka je ka haɗa report ɗin mu gani. In ka haɗa ɗin ma, nan ma sai so 5 a yaga takarda a ce ma bai yi ba, ko a ce ka koma, kai wannan ba aiki ya zuba, wasa ya zo yi. To gaskiya a wannan har kuka na shayi, in tafi newsroom in ta kuka na, saboda ai abin da ciwo. Na yi iya bakin ƙoƙari na na ga na haɗa abubuwa na kawo don nima a ce na yi ƙoƙari, sai a gwasale na a ce bai yi ba. To amma da haka alhamdulillah, tunda yanzu an ɗan iya abin da muka iya.
A naki tunanin, wannan abin bai karya miki gwiwa da kice kin haƙura da aikin jarida ba, kawai bari ki je gida ki rungumi wata kasuwancin?
Kai, da farko dai na ce da har na ce ni ba zan iya ba. Da na je na faɗa wa mu, sai ta ce to ai matakin nasara ne, duk abin da kika ga ka sha wahala gaba insha Allahu za ka ji daɗi. Ita ta ƙara ƙarfafa min gwiwa har na ji kuma shi har na zo na saba. Sai dai ma nan gaba in ƙawayena sun zo, ni nake ba su ideas su je su yi. Kuma in haɗa report ɗina yayi daidai, gyaran da za a min bai fi kaɗan ba.
A aikin jarida, a wani ɓangare kika fi shura?
Labarai.
Ke kin iya casting? A yanzu idan za mu ce a ɓangaren social media a ce ana neman Khadija Sidi Mu'az, da wani suna aka sananta, ko kuma da wace murya kika yi amfani da ita da zarar an ji ki za a ce wannan Khadija ce, ko da ba ga muryarta ba, ba ga fuskarta ba?
To ai ban fiye posting ɗin abin aikin jarida ba, na fi yin posting ɗin abin sana'ata.
To masu kallon mu, a daidai wannan lokaci kun dai yadda muke tattaunawa da ita kanta Khadija Sidi Mu'az, wato matashiyar 'yar jarida kuma matashiyar 'yar kasuwa a nan jihar Kano, wanda muke tattauna da ita akan abubuwan da suka shafi aiki da kuma wanda kuma za mu tsunduma gaba ta biyu, shine ɓangaren kasuwancinta, wanda shine makasudin wanda za mu tattauna da shi, shine yadda ta yi gwagwarmaya da harkokin da duk da tana aiki kuma sannan ta rungumi harkokin sana'a na kayan maƙulashe domin ganin cewa ta dogara da kanta, bata dogara da cewa sai ta dogara da wani ko kuma wani abu ba. Ana ganin cewa galibi mata kaso 70 cikin 100 sun fi dogara da iyayensu da sauransu da kuma samarinsu wajen su ba su wasu hanyoyin samun kuɗi da sauransu. Ke aka ga ke kuma bayan aiki kina wasu kasuwanci, wani kasuwancin kika fi wanda masu kallon mu za su so su ji kai tsaye su san wace ce kwamar ɗin da ake magana?
To alhamdulillah dai, dan ni yanzu bana ta koma general, komai ina yi, amma dai farkon fara sana'ata da irin kayan snacks ɗin nan na fara yi. Su donut, meat pie, samosa, spring roll su na fara yi. Kuma sanda na fara yi, yayuna ne suka fara ƙarfafa min gwiwa. Na siyo fulawa ta rabin kwano, na zo na yi donut. Na siyar musu da su 500-500, suka siya. Na ƙara yi, sai aka ƙara, sai suka kira min abokanan su ma suka siya. Da haka na fara yi. Yayana ne ma ya yi min banner, ya biya kuɗi aka min logo, komai, kuma ya fara nemo min customer. To ina alfahari da wannan. Yayana ne ya fara jajircewa, ya ga gwara dai in tashi in nema ɗin, ya fi da a ce in dinga cewa su dinga bani kuɗi ko da yaushe.
A wace shekara kika fara wannan kasuwanci wanda ana ganin cewa galibi mata sun fi dogara da iyayensu? Ke kuma gashi tun kina gida kin dogara da haka. Me ya kawo wannan dalili? Kuma a wace shekara abin ya fara faruwa?
Kai, gaskiya kamar tun 2024 na fara yi.
Kimanin shekaru 2 kenan ba.
Tun lokacin ne. Tun somu-somun lockdown da aka fara yi, to na ga zaman gidan ka ce ba ni babu, ba ni babu. Kawai sai na har aya na siyar fa a gida. Na ɗaura 50-50 ina sayar da 'yan layin saboda kadai in rasa kuɗin kashewa da kuma kuɗin data. Tunda yanzu samarin yanzu wallahi ba sa ba da kuɗi. Ba sa taɓa bayarwa.
Duk da ba ɓangaren samari muke ba. Idan an ce a yanzu duk macen da take tambayar saurayinta kuɗi, An ce kimar ta tana raguwa. Ba ka ganin hakan a matsayin ki da kika tsaya da baki, baki fi jin daɗi ba?
Na fi jin daɗi mana sosai. Zan tashi a ko'ina in ce ni nake wa kaina abu, ba saurayi ba.
Har kuɗin anko da sauransu duk kin yi abu da su?
Komai. Ni ai ba ma in ce ma cika baki ba, ko idan na yi saurayi sai dai ya ci kuɗi na, ba dai ni na ci nashi ba.
To me yasa?
Ina yin wannan abin saidawan da ran da zai zo, ai ba daɗi ka ga mutum ya zo gurinka kuma yana ga kana shige da fice da abu, ka bashi baka bashi ba. Shi yasa sai in ɗauka mu da a cikin kyautatawa. To su kuma wallahi maza yanzu sai an tambaye su, su iya wani irin ɗan isanin ba. Shi yasa yanzu na watsar da su, sana'ata kawai, Alhaji.
Ta wannan Khadija, kamar yadda kuke jin tattaunawa, wanda kuma ana ganin cewa a yanzu yadda ke matashiya kina da wani zeal ɗin kike da shi a harkar kasuwa, kuma wa kika kalla ya zama miki madubi domin idan kin kallace shi yana ƙarfafa miki gwiwa wajen yin kasuwancin ki, ki shi da ƙarfin gwiwa a yanzu?
Mama na.
Mamanki? Ita ma 'yar kasuwa ce?
Tana kasuwanci, har fita ma tana yi daga garin nan. Ji irin ƙasashen su Sudan, ƙasashen dai waje dai haka. Tana kai kaya da ita da yayana. Su nake kalla suke bani ƙwarin gwiwa. Saboda a sana'ar ma ka san akwai lokacin da zaka samu riba, akwai lokacin da faɗuwa zaka, wani zubin kuma in ka siyo kayan kuɗinka ne duka zai shiga. Sai ka ji kamar ka haƙura da abin kwata-kwata. Dan a lokacin da na fara wannan sana'a, ina ga jari na bai fi na 1,000 ba. Na yi da na yi sai na samu riba, ya dawo 2,000, ya dawo har ya koma 10,000 a haka. Sai ɗayan yayan nawa sai ya bari ya sa jarin shi a kamfani na in ga nawa riban nawa zai dinga kawowa duk sati.
Ya Investing.
A haka na fara tattara kuɗi na har ya kai inda ya kai a yanzu da ake ciki, tunda yayuna biyu gaskiya sun min ƙoƙari sosai.
A yanzu aka ce a yanzu akwai wasu za ki ga idan suna son saurayi za su yi masa komai. Za ki yi amfani da jarin ki don yi masa komai? To saboda me?
Kawai saboda ban ji daɗi ba, kawai kowa ya ci nashi.
An ce zo mu zauna zo mu saba. Ba kya gani zo mu zauna shine ta ƙunshi taimaka masa, taimaki juna shine rayuwa?
To ni dai ina ga ban yi wannan sa'a ba. So biyu ina yi fa. Sai dai ni a cinawa, ni ba zan ci ba. Shi yasa na haƙura. Kawai ka zauna daga nesa, in zauna daga nesa. In ba za ta yi ba kawai a rabu, shine kawai magana.
Ana kallon cewa a yanzu irin ku suna da yawa. Ke kuma ɓangaren ki kin rungumi sana'a a yanzu fiye da duk komai. Wanda ana ganin cewa idan mutum ya ga mata suna juya kuɗaɗe a hannunsu, suna wahalar maza su je su tunkare su ce suna son su. Ba kya ganin hakan ke a gurin ki kamar zai zama mai wahala?
Ba zai zama wahala ba.
To me yasa?
Saboda ai niyya ma zan ce maka, idan mutum yana son ka, ai ba zai ji tsoron kawai ya zo ya ce maka wance ina son ki ba, ko kina sana'a. Sai dai idan irin 'yan samarin zamanin masu zuwa da yaudara. In dai mutum dan Allah yake son ki, dan kina da kuɗi, ai ba zai ji tsoron ya zo ya ce miki ina son ki ba. Saboda ai yana son naki. Shi kuma wanda baya so kawai zuwa zai bata miki lokaci, gani zai ai ba za ki kula shi saboda ga abin da kika sa a gaba.
Ana ganin kun fi ba su sana'ar ku mai da hankali fiye da kulawa da samarin da kuke. Ba kya ganin wannan shine matsalar take sa a yanzu ma aka fi samun wannan matsala?
Gaskiya to ya danganta. Tunda kowane yanayi ne, yanayi ne. Tunda ai ba za a ce kullum kai a sana'a kake ba. Kullum kana cikin sana'a, baka da lokacin kanka sai na sana'a. Kuma za a ce kullum kai kana lokaci sai dai soyayya ba. Ai rayuwar ma ba za ta yi ba. Taɓa kiɗi taɓa karatu ne rayuwar.
To masu kallon mu, a daidai wannan lokaci kun je da muke tattaunawa da ita kanta kuma Khadija Sidi Ma'az, wato 'yar kasuwa kuma matashiyar ɗalibar jarida, wanda a yanzu muke tattaunawa da ita a wannan ɓangare. Da fatan kun ji yadda shirin tamu take gudana, da kuma za mu je hutun rabin lokaci, alabashi da mun dawo sai shirin zauren matasa ya ɗora, a dakace mu.
Ka Kasuwancin zamani. Shirin kasuwancin zamani shiri ne da hukumar gidan talabijin na Tozali ta ƙirƙira domin koyawa matasanmu maza da mata hanyoyin dogaro da kai domin gyaran gobensu. Shiri ne da muke kawo masana a fannin sana'o'i da kasuwanci domin ba da shawarwari da kuma koyawa al'umma hanyoyin da za su bi domin koyon sana'o'i, dabarun kasuwanci da kuma hanyoyin da za su bi domin inganta sana'o'insu domin dacewa da zamani.
Aka samu mutane da dama suna son kasuwanci, suna kasuwanci, amma ba su san menene kasuwanci.
Ƙananan ƙananan sana'o'i duk in ka haɗa shi za ka iya sa technology a ciki, fasaha a ciki, kila kamfanin ka kai mai website.
Za a kowace littafi man ka ɗauko akwai kitabul buyu'i, wato littafin kasuwa, to sai ka karanta. Kasuwancin nan ba wai karya ba ne.
Ka je kasuwa ko da jarinka na 50,000, akwai abubuwan da mutum zai yi da yawa a gidan shi, a ci da safe, a ci da rana, a ci da daddare da jarin 50,000.
Wanda ke so ya kasuwanci ya yarda cewa kasuwanci yake so ya yanzu.
Haka zalika shirin na koyar da sana'o'in da zamani ya zo da su domin samun ƙwarewa da kuma shawarwari daidai da zamani. Muna kawo muku shirin kasuwancin zamani a kowace rana Alhamis da misalin ƙarfe 4 da mintuna 30 na yamma. Sai kuma mu kawo muku maimacin shirin a ranar Asabar da misalin ƙarfe 1 da mintuna 30. Ku kasance da gidan talabijin na Tozali domin jin muhimman batutuwan kasuwanci domin dogaro da kai. Tozali TV, idan ku a ko'ina.
To madalla, barkanmu da dawowa a daidai wannan lokaci. Kun je da muke tattaunawa ita kanta kuma da Khadija Sidi Ma'az, matashiyar 'yar jarida kuma matashiyar 'yar kasuwa wanda ke kayan makulashe domin ta tsaya da kafarta domin ganin cewa gobe ta yi kyau. Wanda kuma za mu je za mu koma cikin shirin ka'in da na'in. Khadija, barkanmu da dawowa cikin shirin.
Barka.
Idan mun je gaba ta gaba, a galibi akan ce da rarrafe yaro kan tashi. Waye ya koya miki duk waɗannan sana'o'i, kama daga yin donut, alawan madara da duk wasu abubuwa da ana gani ana biyan wasu kuɗaɗe kafin mutum a koya masa, ko kuma sai ya sha wuya, ya ɓata dare, ya ɓata rana kafin ya yi su? Shin wace makaranta kika shiga? Idan masu kallo da sauraron mu suna biye da ke za su ce su ma bari su zama kamar Khadija, domin Khadija ta tsaya da kafarta, ma bari in kwaikwaye ta saboda kada in zo ina dogaro da wani sai ya bani 500 ko kuɗin data.
To, ni dai da farko ba makaranta na shiga ba. Yayata ce 'yar gidan yayan mamanmu, ita ce ta shiga makarantar. Da ta shiga makaranta, ka san an ce abu in dai na alkhairi ne yana yaɗa dangi ga baki ɗaya. Kuma idan mutum yana da burin ya ga ya iya abu, zai yi ko ma yaushe ne zai iya tashi ya je ya yi. Ita ce idan ta je makaranta ta dawo, to lokacin ina yawan zuwa gidan sai nake cewa, "Mun dan Allah ni ma ki koya min." Sai ta yi, ai duk ba mu da hankali, duk ba yi zami ba, sai dai idan ta yi mu cinye. To da haka muka fara. Sai ma in je gidan in yi sati ɗaya saboda duk ta koya min. Wani zubin ma ni nake siyo fulawa na bai fi gwangwani ɗaya ba irin haka, saboda ta iya sosai gaskiya mun. Sai ta koya min. To abin da ma muka fara yi, meat pie ne ta fara yi. Sai na zo na taya ta, da na taya ta sai ta to ai ke ne ma kike ma ki fi ni iyawa. Sai ca ne to ai ina son yin abin ne shi yasa kika ga har na tsaya na mai da hankali na koya. Muna da yawa fa, wajen mu biyar ne muke cewa ta koya mana, to amma wallahi a ciki duk na fi su mai da hankali. Yanzu ita kanta wacce ta koya min sai dai yanzu ni in koya mata.
Na. Ba kya gani kuma a yanzu ana ganin wasu lokacin ke baki da burin ki koya wani?
Ina da shi mana.
Da da suka koya a gurin ki?
Ƴaƴan ƙannena na gidanmu.
Duk sun iya yanzu?
Duk sun iya.
Idan alaƙanta jarin ki da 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 yanzu, za ki iya karɓar aikin na gwamnati ki?
Sosai, ina amsa ma.
To saboda me? Duk da kina sana'a.
Kawai ai ni ban ma san me zan ce ba. Kawai ai komai ka san rabo ne. In rabon kai tsaga ko ma ina ne da ina ne, dole sai an zo gurin nan naka an ce ga abu. Shine kawai da abin da na yadda.
Wani ƙalubale ko gwagwarmaya kika sha kafin ki iya wannan sana'ar?
Kai, sai godiyar Allah. Subhanallahi. Na sha yin abu ya kwana ya kwantai, sai dai 'yan gidanmu ba shigar na ɗumama musu, abbanmu ya siya ya bani kuɗi na.
Na yi abin nan ya fi so nawa. Akwai lokacin da na taɓa yin donuts na kwano 5, wallahi ina ga a ciki ba zan bai fi ina ga pieces 50 ne ya soyu ba. Ka san shi donut risky ne da shi idan baka iya ba. To ni kuma bana yi da yawa, rana kawai na karɓa na kwano 5, tun ƙarfe 3 na dare na tashi ina aikin nan. Wallahi sai da na gama soyawa ga baki ɗaya, na zo yin wajen filling ɗinsu. Ina fasawa sai in ga tsakiyar bai soyu ba.
Subhanallah.
In ga tsakiyar bai soyu ba, ranar na sha kuka. Ribar da na samu ma sai na ƙara aro wani kuɗin tukuna na ƙara zuwa na yi musu. Sai African time na yi musu.
Sannan kika Maimakon ki akan lokaci kika Amma an san 'yan wannan sana'ar, waɗanda suke yin wannan sana'o'in maƙulashe, waɗannan abubuwan da karya alkawari.
Eh.
A ce za a yi abu ƙarfe 2, sai ka ga abu ya kai ƙarfe 5, kai ta jira in kana da irin biki ko get together. Shin ke ba kya yin wannan?
Gaskiya dai ba za a ce ɗan adam baya mistake a rayuwar shi ba, amma gaskiya ban fiye yi ba. Idan na ce ƙarfe kazan nan ne, ina bayarwa.
To saboda me yasa kike haka?
So nake nan gaba su ƙara kawo min ce ai wance tana da cika alƙawari, saboda gaskiya masu yin sana'a majority ɗinsu ba sa da cika alƙawari. Ko kuma za ka yi odan abu, ba shi za a kawo maka ba, wanda suka yi niyya za su kawo maka. Shi yasa na tsaya nake yin abuna tsakani da Allah. Idan na yi tsakani da Allah, sai ma customers ɗin sun fi zuwan maka.
Ana kallo a yanzu mata masu yin sana'a suna amfani da jari ƙarami, amma in ya girma suna kallon wanda ya ba su jarin nan ma tamkar shi ma sai dai ya biyo su ɗauke shi aiki. Ke kina da wannan burin ke ma?
Gaskiya ba ni da shi, tunda har yanzu magana da nake ma, idan ba ni da jari, jari na ya ƙasa, ka san mata da siyan turare, anko, menene, kayan dai kawai harkar abubuwa. Tunda ai da nauyi ka je ka ce wai yaya ko baba ko mama wai ba ni kuɗi zan siyo mai ko turare na. In an siyo na gida, ka san mu 'yan mata za a ce kayan skin care za a je a siyo a gyara jiki. To idan na kwashe kuɗi na na je na siya, sai dai in je in ce yayan mu jari na ya ɗan yi rawa, dan Allah ɗan taimaka mun. To shi kuma in jari ne gaskiya iya bayarwa. Ko anko ne ma irin na family, muka je muka ce ya Aminu, ankon wance za a yi, sai ya ce to shikenan, Allah ya kai mu lokacin, nawa ne? Muna gaya mai zai biya sati ɗaya kafin bikin, zai ba mu kuɗin mu siya mu je mu ɗinka kayan mu.
Shin Khadija Sidi Mu'azu tana da saurayi?
Gaskiya yanzu ba ni da shi.
Kin taɓa yin soyayya? Kamar mutum nawa?
To, mutum biyu zuwa uku.
Za ki iya gaya mana sunansu? To saboda me?
Kawai ai na manta da mutum shikenan.
Kar a ce kin zama ciki mai manta kyautar jiya, duk irin soyayyar da kuka sha a baya kin manta da ita.
Na manta wallahi, saboda kana ji? Ni a rayuwata idan mutum ya min alkhairi ina riƙe shi. Akwai saurayina na farko da ya fara zuwa izinin zance gurin abbanmu. Har yau har gobe na ce ko matan shi uku ya dawo gurina zan aure shi.
To saboda me?
Kawai saboda ina son shi ne.
Kina son shi. To me isa kuka rabu?
To wani abu ne na ajizanci na ɗan adam. Kuma laifina ne ni na ce kar ya ƙara kula ni. Ka san dai mata ransu ya ɓaci, kowace magana ta shigo za ta iya faɗa. To maganar da ne kuma yanzu nake da na sanin cewa da ma ban mishi ba. Saboda yana da zuciya. To.
A yanzu idan aka ce a harkokin sana'a, me kike so ki kai makura a matsayin kin ƙure wanda a harkar kasuwancin naki? Wasu za ki ga suna son su fidda kaya waje, wasu ƙasashen Turai da sauransu. Ke kuma menene kike ganin cewa idan kin yi a harkar kayayyakin donut da sauran zuwa abubuwa na kayan maƙulashe, kin kai a duniya, kin kai makura, wannan burin ki ya cika?
To, so nake dai na buɗe irin shop na abubuwa na kawai.
Babu irinsa ne?
Da akwai mana, kawai dai ni ma ina so in ga ina da shop a ce wannan AS na Kadis ne. Ina da wannan burin.
Ya sunan kamfanin naki?
Kadis Bakery. Ko da yake yanzu ya koma ai general, tunda komai ina saidawa.
Eh, komai kina siyarwa. Kamar me da me da kenan ne zama komai?
Hula, jallabiya, agogo, takalmi, kayan mata dai duka duk ina saidawa da na mazan.
Kice kin zama international.
Allah ya yarda.
Idan yanzu aka ce wani abu ne fa burge ki a harkar kasuwancin da kike yi, kuma menene fa baki kuɗi, da me kika fi shahara?
Gaskiya ɓangaren kayan snacks ne. Donuts ne ya fara kawo min kuɗi a rayuwar duniya ta. Shi ne. Sai kuma ina in za mu biki a familin mu, tunda ina saidawa, sai in ce ku kawo kuɗi, ku haɗa kuɗi, zan je in siyo mana akan sari. Sai a haɗa kuɗi a bani in je in siyo a gurin sarin.
Baya ga wannan, kin taɓa shiga wasu ƙungiyoyi na harkokin ci gaban matasa a rayuwarki?
Na shiga, amma ba su da yawa, saboda ni ban fiye shiga irin ƙungiyoyin nan ba. Na fi zama irin a gida in yi sana'ata, tunda ina yin sana'a, in ban yi sati ɗaya ba zan yi kwana 3. Haka nake yin sana'ata.
Ma'ana ba dai kullum ba kenan?
Ba kullum ba.
To
In ban yi a sati ba zan yi. Ai jiki yana son hutu. Idan na ce zan dawwama a gurin wutan nan, wallahi zan sha wahala sosai. Da ƙananan shekarun nan nawa kullum ina bakin wuta. Amma kaga yanzu yanayin da muke ciki, maulidi ya kusa, to ba zan iya ce maka kusan kullum yanzu a cikin oda ake, saboda 'yan azumi, 'yan biki, 'yan suna. Tunda duk ina karɓan odan su na girki ne, na me, komai ina amsa ina musu.
Na a yanzu Khadija, wani shawara za ta ba matasa waɗanda suka dogara da sai samarin sun tallafa musu ko kuma iya 'yan uwansu, irin ƙalubalen da suke fuskanta a ciki?
Ta gaskiya to ai ko iyaye yanzu ba za a ce wai dole sai ka dogara da su za su yi maka ba. Ai kai ma da daɗi a ce kai karan kanka ko ƙanwarka ƙarama ita ma kana ɗan tallafa mata da wani buƙatun nata da ba za a je a ce dole sai iyaye ne za su yi ba. Iyaye a ba su da ɓangaren abinci shi kaɗai ma, idan suka yi maka ai sun gama ma komai, tunda ba a baka ka wahala ba. Ga abinci, ga sutura za a maka, ko ba koyaushe ake ma sutura ba, in kana sana'ar nan za ka samu kai ma ka fita cikin 'yan mata ka dinga yin nishaɗinka a cikin 'yan mata. Tunda ni dai gaskiya ban da wai gasar idan na ga wane ya yi abu ni ma sai na yi, bani da wannan. Iya inda Allah ya tsaida ni a nan nake tsayawa. In lokacin da Allah ya nufa zan yi abin nan, wallahi zan yi. Kawai dai shawarar su dashi kawai su nema nasu. Kar a zauna a ce wai to akan me ma me za a ce wai saurayi ne zai maka abu. Ai raina 'yan gidan kuma wallahi yake yi. Ba ma kai karan kanka ba, 'yan gidan kuma raina su yake yi. Ba zai mutunta su yanda kake buƙata ba.
To duka duka iyaka abin da ya sauka kenan ta cikin shirin Zauren Matasa, wanda muka shafe kimanin rabin sa'a ma tattaunawa da Khadija, Kwamar Khadija Sidi Ma'az, matashi 'yar jarida kuma 'yar kasuwa a harkokin kayayyakin makulashe a nan jihar Kano. Wanda kuma Khadija, muna godiya da wannan gayyata da aka karɓa.
Ina godiya ni ma sosai da sosai.
A madadin shugabancin gudanarwa na Tozali TV International da ke birnin tarayya Abuja, ƙarƙashin jagorancin Maimuna Wai Abubakar, ni Abdullahi Muhammadu da na shirye-shirye na gabatar da kuma bako da muka bakoncin ta, muna fatan Allah mai da ita gida lafiya, da kuma yan uwa abokan aiki Adam Muktar da ya mana kan na'ura da kuma Musa Shehu da ya tace mu shirin ya zo ta akwatin talabishin. Ni da na shirye-shirye na gabatar, Abdullahi Muhammadu, nake cewa bi salam.